الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 4 na miladiya 2022. Cikin wannan littafi na salatin manzala da taslimi da yabo, hidimatan da Rasulullah, littafin Maulana Shehu Ibrahim, muna cikin waɗannan salatai da Shehu Islam ya kawo a cikin wannan littafi na diwani, inda yake tawassuli da su, inda yake zaburar da masoya manzo Allah su kama kafa da manzo Allah, su yawaita salati da tasalimi, su yawaita yabo. Kuma wasu gurin yana bayyana tahaddusunsa bi ni'matillah: Allah ya yi min kaza saboda salati da tasalimi, Allah ya yi min kaza saboda ƙaunata ga manzo Allah. Babban abin da ake nufi gare ka, gare ni, kai ma in kana da muradin wannan kuma kana da muradi, to ka shagalta cikin salati da tasalimi da yabo ga Sayyidina Rasulullah. Saboda haka yan uwa, kamar yadda muka saba, za mu rera kafin mu ci gaba da fassara waɗannan salatai da taslimai da Shehul Islam ya kawo. Muhammadu sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammadu sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
على المذهب المختار من معشر البيد.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
صلاة وتسليم من الكل والبعض.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
بروز تجلي الذات أول عابد.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
واسطة الأوالي في الوسط والقبض.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
سأضرب بالمد إذا زال خانا.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
مدى الدهر عن قولي وفعلي وعن إرضي.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي قبيل كوني وحد ربه.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
فصلى عليه الذات آسم بذا الفرد.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي قبيل كوني وحد ربه.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
فصلى عليه الذات آسم بذا الفرد.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي أتانا فاتحا ومخاتم.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
عليه ثناء الدهر كما به أرضي.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي عظيم لم تر العين مثله.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
ويبعث محمودا لمقام لدى الأرض.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
نبي عظيم خلقه هو أحمد.
Muhammad sallallahu ilaika
عليه صلاة من سماء ومن أرض.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
جميل جميل صابر وهو شاكر.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
أتى رحمة للكون من كرم مهبي.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
أفاض إلى كل الخلائق فيضاه.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
أكرم بخير الخلق إذ أما بالفيض.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
ومن حبه تبيض سد وبغضه.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
به اسود أقوام لأم من البيض.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
وهذا بحمد الله تصريف ربنا.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
الحكم والتصريف في الحب والبغض.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
على المذنب والآل ثم سحابه.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
صلاة وتسليم على حالة ترضي.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
To alhamdulillah, wannan inshadi kenan a cikin salatin da Shehul Islam ya kawo da taslimi. Har yanzu dai muna cikin diwani na biyu, har yanzu ba a gama salatan da ya zuba a cikin diwani na biyu ba. Shi ma diwani na ɗaya salati ɗaya muka ɗauka a ciki na alayhi salatu lillahi summa salamu. Akwai salatai da yawa da ya kawo irin salatun wa taslimun alaman samar bihi mu'addubin adnanin ru'usul gatsarifi da irin su suna nan da yawa, kuma za mu waiga su kafin mu shiga cikin diwani na uku cikin salatan da ya kawo a ciki. A cikin diwani na biyu har yanzu dai wanda ake kira Ikisirus Sa'adati fi madai Sayyidis Sadati, sinadarin arzuka, ma'ana wanda ya tuko cikin karanta wannan diwani na biyu to yana tanadarwa kansa sinadarin arzuka ne, arzukan na duniya da lahira a cikin yaban shugaban shugabanni. Yace alaihi salatullahi thumma salamuhu wa alin wa ashabin wa kulli zawihi. Je ka kamanta mun kwana inda ya ce alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yastafini fawqa kulli nazihi, biha yastafini fawqa kulli nazihi, ko kuma wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi. Anan mu kwana a maganar ceton manzan Allah. Wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi, annabi ya ceto gare mu domin shine fiyayyen mai alfarma a gaban Allah. To anan muka kawo magana ceto ɗin nan da irin yadda ranar kiyama za ta zama azaba ga wasu, rahama ga masoya manzan Allah. Ai ita wannan rana kamar yadda malamai suke ta bayani, an tanade ta ne saboda a daɗa tabbatar wa da halittar Allah, a bayyanar wa halittar Allah wannan kadari na Sayyidina Rasulullah. Domin da ba dan haka ba, duk wanda ya mutu aka sa shi a kabari, ai sa shi a wuta, in dan wuta ne, in dan aljanna ne ya je aljanna. Amma sai kowa ya je kabari, kamar wani reception ne aka ajiye dan adam, reception ne wanda za a ajiye dan adam, sai akwai ranar tattarowa kuma, akwai ranar da za a tattaro, yau mai yanfuku fi suri fata tuna afuwajan, ranar da za a yi busar ƙaho, to sai a zo a taru kuma ranar tashin alƙiyama kenan, ko ka kira ta yawmut tagabun, kuma ranar rahama, saboda Allah ya daga darajar manzan Allah, daman yana da ita, ya bayyana ta. Shine wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmudan nan a filin kiyama ne Allah zai bayyana darajar manzan Allah akan halittu. Ati sayyidana Muhammadan alwasilata wal fadila wad darajata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. A ranar ne Amma ba da haka ba, kowa zai zama ɗan aljanna, ɗan aljanna ne daga mutuwarsa, ya zama ɗan wutan ɗan wuta ne, Allah ya kare mu. Amma Allah ya tanaji wannan rana ce saboda kadari da daraja ta sayyidina Rasulullahi, ya ce ciya nasa ya nasa sallallahu alaihi wasallama. Shehul Islam ya gaya ma kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu Rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi da manzo a wannan rana yana cewa ta kansa ta kansa, amma manzo Allah al'ummarsa al'ummarsa. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ceto ne a wannan rana. Shehul Islam yayi salati, yace albarkar salatin annabi, annabi ya cece mu, saboda yana da babbar alfarma. Salati na gaba, alaihi salatu lillahi summa salamuhu biha yasafini fawqa kulli nazihi. Da wannan salatin fa, albarkacin salatin da taslimi, yastafini, annabi yake zaɓa ta an zama tauraro a cikin al'ummarsa. Kai dai ka sani almajiransa ma taurari ne. Eh, Allah ya saka Malam Balarabe dan Musa a cikin waƙarsa ta Hausa yake cewa ni in naji an faɗi sunanka sai in tuna tarin hidimarka da yaɗa ƙauna ga mai maka, kuma in tuna wata addu'a taka wadda kai wa muridanka, gashi Allah ya mana albarka mun zam taurari finnasi. To Allah ya zaɓe shi kuma ya zaɓi masoyansa. Saboda haka biha yastafini. To idan an zaɓe ka kai, ta ina aka samu wannan sinadarin? Biha, da salatin nan dai da salimi na manzo Allah, da wannan hidima ta manzo Allah, yastafini, annabi yake zaɓa ta fauka kulli nazihi, a birbishin duk wani tsaftatacce tsarkakakke wanda za a ce yardajje ne a cikin bayin Allah, to sai ya zama Allah ya ɗaga na albarkar manzo Allah a saman wato nazihi tsaftatacce. Salati na gaba, alayhi salatullahi thumma salamuhu wa alin wa ashabin wa kulli dhawihi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzo Allah wa ali, an daɗe da ake da alayen manzan Allah, ma'ana ahli baiti rasulullah. Muna da jaddadawa, muna da maimaitawa, ƙaunar ahli baiti rasulullah da sahabban manzan Allah ita ce alamanmu, ita ce inkiyanmu, ita ce istilahinmu, ba mu rabe kowanne ba. Wa alin wa ashabin wa kulli zawiyi, da ma duk waɗanda suka zama mazowa na sayyidina rasulullahi, su mataye ne, su duka ma duk abin da ya raɓi annabi ka ji kana son sa. Eh, wa kulli zawihi. Alaihi salatullahi min kulli dharratin kadhaka salamun lissalati muhakiya. Ina fata kuna bi masu diwani a gabansu. Kai idan ka aje diwani a gaban ka, diwani na biyu ikisiri sa'adati, salatan ciki zaka ɗebo. Da kaga salati an yi, to ka biya gaba kuma zaka shiga, sai ka shiga ka biya gaba za ka ga salatin da za yi, sai ka shiga ka biya gaba. Ba wai baitocin ake karantowa gaba ɗaya ba, saboda kullum akwai sababbin masu bibiyan mu. Yace alayhi salatullahi min kulli dharratin, salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah min kulli dharratin, adadin duk wata ƙwayar zarra. Ita ƙwayar zarra ana kiranta jan kiyashi, shine fassarar farko. Ko misali ne na idan ɗaki ya huje a lokacin bazara, rana tana shigowa kaga zirr a cikin ɗaki, za a ga wasu ƙwari suna nyam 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 kawowa kenan. To an ce ƙwayar zarra kamar wannan take. To adadin wannan abin da rana take haska ma a cikin ɗaki, ana nuna ma duk duniya cike take da wannan abin, ganin ta ne ba za ka yi ba. Yanzu hasken rana ne ya hasko ma wannan, kaga iya ta daidai gurin, amma duk duniya cike take da wannan abu, ba za ka iya gane ba ne. Yanzu hasken rana ne ya haska ta. To Allah ya manzo Allah salati adadin duk ƙwayar zarra, fi kulli zarratin kazaka salamun. In an yi salati ai ce su salimi kuma ko li salati muhakiya, salamun ya kwaikwayi salatin. Yanda salatin ya bi kowace ƙwayar zarra, to shi ma salamin ya zo ya zama muhakiyan, mai kwaikwayon salatin. Eh, ya wallazina amanu sallu alai, kaga salati aka fara, wa sallimu taslima. To ya kwaikwayi salatin. Sai salati na gaba, alayhi salatullahi fi kulli lahawatin adida asamil ismi idh kana aliya. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah fi kulli lahawa, a cikin dukkanin hararowa.
Wato dukkanin ɗarsawar tunani kenan, dukkanin hararowa, adida adadin asamil isim, sunayen suna, adadin sunayen sunan Allah, adadin sunayen manzan Allah. Iz kana aliyan, domin manzan Allah ya zama maɗaukaki, dama annabi maɗaukaki ne, eh, maɗaukaki ne, annabi ya zama maɗaukaki. Alaika salatun minka nahawaka sayyidi, kazaka salamun lissalati musawiya. Alaika salatun, salatin Allah ya tabbata gare ka, minka daga gare ka, na hawaka kuma ya to gurinka sayyidi. Salatin ka yi na Allah, kuma ka san shi Allah ya ne wa annabi salati, shi kuma manzo Allah ya ne wa Allah sallah, kuma shi ma annabi Muhammad din ya ne wa annabi Muhammad salati, kuma ba zai ce Allahumma salli alayya ba.
Na'am.
Eh, shi annabi tunda Allah ya ce yayi wallazina amanu, waye farkon imani? Manzo Allah ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna. Manzo Allah shine farkon imani. Ko da kaji ana cewa sai da Khadija shi farkon imani, ko sayyidina Abubakar, ana a kawalai farkon imani manzon Allah, tunda Allah ta yi amana rasulu. To tunda kuma Allah ya ce yayi wallazina amanu sallu alaihi, ya kuma su imani ku yi salati ga manzon Allah, to waye zai fara salati ga manzon Allah? To shi ma manzon Allah sai ya salati ga manzon Allah. La ilaha illallah. Shi ma sai ya ce Allah kai salati ga annabi Muhammadu. Ina annabi Muhammadu? La ilaha illallah. Yace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ko Allahumma salli ala Muhammadin, ya kawo shi a sigar tawaru'i nasa. To annabi Muhammad ya yi wa annabi Muhammad salati, kuma shi ma sai Allah ya ba kai. Ya abun yake nema kai wai ya ma abun nan ma yake ne ma ya ma abun da yake sai dai shiru. Tunda idan kai wa annabi Muhammad salati Allah zai ma. To shi kuma daman Allah ya yi wa annabi Muhammad salati, kuma shi annabi Muhammad shine farkon mumini, kaga sai yayi salatin. To nan kuma Allah sai ya masa goma, dama ai yana yi. To dai ni to ya zaka yi lamarin manzo Allah sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, lamarin manzo Allah sai Allah. Bi kulli halatin iz kana aliyan. Alayka salatun minka na hawaka, salatin daga gare ka, wato minka ilaika, ya hadatin nurul mutalsam sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyya, minka ilaika kenan. Na hawaka salatin ya to gare ka sayyidi ya shugabana. Mu daman da siyada aka koya mana ladabi a gaban manzo Allah. Da siyada ba ta aka yin kai salatin annabi ka sa siyada ba cewa bai yiwu ba, amma dai title ɗin nan na annabi, darajar nan kana jin ba manya ce CON OFR ko ranka ya daɗe ko ya excellency ko distinguished, aka kowa ba ka aka haife su ba, amma saboda ka san in ka faɗa za su ji daɗi. To siyadar nan ta sayyidina Rasulullahi azaliya ce Allah ya bashi. Sayyidul kauni ne, sayyidul khalqi, fawqaka Allah wal baraya wara'u. Sayyidi shugabana, kazaka salamu, haka nan salami lissalati musawiya, da salati da taslimi su dinga yin kan kan kan, wannan wace wannan, wannan wace wannan, su dinga tsere musawiyan su daidai daidai da salati da taslimi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alayka salatul ghaibi bil ghaibi da'iman, kadaka salamun lissalati mujariya. Alayka salatul ghaibi, salatin gaibu, ma ma'ana al ghaibu? Allah. Wato salatul gaibi bil gaibi da kuma gaibu, ma ma'ana gaibu? Rasulullah. Tunda ba wanda ya san hakikanin manzan Allah sai Allah. Manzan Allah gaibu ne, ba wanda ya san hakikanin manzan Allah, lam ya'rifu ghaibu ilayhi. Ayaka Uwaisul Qarani ya ga sai na Umar, antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu. To ai ku san annabi Muhammad ba, da inuwa kuka zauna. Kaji ba sai na Umaru ya ce har dan abi ko ba, ya ce har dan abi ko ba, wallahi bai san annabi ba, inuwar annabi kuka zauna da ita. Hakikanin sanin manzan Allah sai Allah. Shine Muhammad lam ya'rifu ghayr ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Aka ji shehul Islami a cikin wannan wato constitution na ƙaunar manzo Allah, wannan kanuni, wannan daftari na koya ma hidima a annabi, diwani. Zaka ji na wa mari amin khairil anami Muhammadin siwa zillihi ma hidda musaqqifa. Duk ba za ka ji ya kawo hadisan nan duk ya haɗe masu, ya yi ma haɗin kauri, ciki lafiya, baka lafiya, sai lafiya, sai ƙarin lafiya. Lamarin halara annabi kenan. To wa alaika salatul ghaibi, Salatin gaibu ya tabbata gare ka bil gaibi da gaibin da'iman titir. Kaza ka salamu a haɗa da salamun mujariyan suna gudana li salati, wato da salamun da taslimi su dinga mujariya suna gudana. Salatan biha a baka wa bai jariya a nan gaba zai kata yi. Da yayi salatin yayi salatin yake salatan biha, da wannan salatin da ya ce ne a baka nake wanzuwa wa biya a halin faila ta jariyan kullun sabuwa ce. Wa maratan ukurata wani ajaban wanda ya zo ya guguwa ya tada jijiyar wuya ya yi hayaniya, sai Allah ce tafi gefe tafi ka huta mabarnaci faira ci gaba.
Na'am. Gaskiya.
To da man lamarin na Allah ne. Wato da salatin annabi aka girka mu, wato girki ba girki na tukunya ba daga wata mala ai ba ko wani abu da za su iya cewa girka wanda yake da ɓangaren masu wani abubuwa ne. To amma duk wai a tira mutum a gunja shi, a gunza shi, a tira shi, a rina shi, a tsima shi. To da salatin annabi faira ta ginu. Shi yasa duk wani masu haushi ta kalaba adabun ne alaihi lihubbikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu. Makiya suna ta ca a kaina wai wai saboda ƙaunar ku da nake yi, to Allah kai fata fata da su. To haka kuma ake yi. Saboda haka mujariyan masu gudana. Wa salla alaihi ghaibu ghaibin bi ghaibihi wa asrarihi sirran wa jahran wa khafiya. Wa salla alaihi, Allah ya ta salati ga annabi. Ka san shi salati ko da ya zo da siga fili ma bi du'a'i ne. In an ce sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, zahirin fasara sa Allah yayi salati a gare ka da alayanka da aminci di Allah yayi. To na kaya cewa Allah kuma yayi, yayi yana yi, tunda shi asalin sigar salatin da siga ta fi'ili mudari ita zo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna. Wa salla alaihi ghaibu ghaibin, gaibun gaibu ce salati ga annabi bi gaibihi da adadin ci tasa gaibin. La ilaha illallah. Wa salla alaihi ghaibu ghaibin bi ghaibihi, gaibun gaibu ce salati da gaibin tasa, wa asrarihi da sirrorinsa sirran na ɓoye wa jaharan da na ɓalo-ɓalo wa kafiya da abin da ya ɓuya. Gaba ɗaya dai salatin kurum. Rayatu wa qad maddal mu'minu zillahu yusalli ala abdin al jahar wan najwa. Shi aikin na Allah ne, shi Allah shi ya fara. Kai da aka ce ma ka yi alfarma kai ma, kuma ba shi ba iya kai ba, ca za kai Allah yayi. Kamar an baka kwangila ne, ka buga ka buga, lisanin hal ka ce da Allah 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 ka ce yi salati ga annabi, ni ban san yadda zai bai ka ce ne in yi. Yace to Allah, Allahumma salli, Allah kai ka san abun, kai yi salati. Yace to tunda kai ma na yi ma goma, in ban da halar annabi ina zaka samu wani alfarma haka? Kana yi wa annabi salati Allah sai maka. To khafiya. Wa salla jami'ul kainati bi asriha ala Ahmad al-Mahmudi man jaa hadiya. Shine salatin aiko. Wa salla jami'ul kainati, dukkanin kainatu su yi salati. In an ce kainatu kullu masu wallah, komai ya salati. Wato yanzu dan adam in aka ce salati ya yi a hau kunnan sa yana yi, inda kainatu ne. Kai kana ganin ba za ka da bakinka ba, to gashin jikinka gaba ɗaya salatin yake, ko ka so ko ka ƙi. Jami'ul kainati kenan. Allah ya jami'ul kainati su salati bi asariha, gaba ɗayan su, gaba ɗayan halitta su salati, duk kainatu. To dama shine kaunu din Allah shi yake yi. Eh, ka san kamar yadda Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu da a duniya a na halitta ba baya tasbihi ga Allah, walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai kuma za ku ji ba ne. Dan ka ji karar inji, dan ka ji karar tsuntsu, dan ka ji kukan jaki, tasbihi suke ga Ubangiji. To ka'inatu su salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ala Ahmad al-Mahmudi, abisa mai suna Ahmad kuma Mahmud. Sunan manzo Allah ne Muhammadun Ahmadu, Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa. Ahmad ne wanda bushra Isa, Mahmud ne abin yabo ne. Man ja'a shine wanda ya zo hadiyan, halin kasancewarsa mai shiryawa. Shi manzo Allah mai shiryawa ne. Eh, to bari mu sake rera yabon manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, المعاصي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لقد جعل قبل الكون بالغيب وحده.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بعز وتشريف وسر مخصص.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فستر بالألباس فالكون كله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فلا غير ألباس لهذا المكلف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تنور بالأدوار إذ كان وحده.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تنكر عن عين البصير المفحص.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
متى جاءنا المخصوص سري ومخلص.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أهنئ نفسي ثم يومي وشهره.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولا بلد قد مسه خير أخماس.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وبيرا وعبد الله ثم أقيلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أتى قومها بالروح أين تشخص.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
صلاة وتسليم الإله بقدره.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على المصطفى والآل بل كل
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Alayhi salatullahi summa salamuhu. Mun dawo cikin salati.
Na'am. Na'am.
Ba an ɗan dafa an ɗan sha ruwa ko? Eh, da ma'ana amma. Eh, da ma'ana.
Na'am.
Eh, wato an tafi kaman wai hutun rabin lokaci ta ga hutu muka tafi. Eh, nan din dai ninka ilaika din ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatullahi summa salamuhu. Biha mutu nafsi wal fuadu biha Yahya. Eh, idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Da Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Ita nafsu shau yana lin nafsi aibun, lil fuadi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raib. Nafsu ita ce babbar mai hallaka mutane, nafsaniya. Shi sa Annabi Yusuf a hikaya alqur'ani yana wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Allah yana wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghsha was samai wal ardi wa nafsin sai ka ta munakkara wa ma sawaha. Nafsu kenan. Neman tsarkin nafsu ake ta zama ta daina hawan nafsi. Kaza hawan nafsi fala tattabu'i wa fidduna izhar bila tattabu'i. La ilaha illallah. To ce Ibrahim ya ce to idan kana neman a kashe ma nafsunka ta koma zuwa ga Allah, biha da salatin annabi ne mautu nafsi, mutuwar nafsuna, wal fu'adu biha ya haya. Ita kuma fu'adu tunani mai kyau kenan.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wal fu'adu biha ya haya, da salatin annabi da salimi da yabo fu'adu take rayuwa. Wala raya fu'adun mu. Alaihi salatullahi summa salamuhu akunu biha hulwal mamati kadal mahaya. Addu'a kenan. Waye yake so ya gama lafiya? Waye yake so in mutuwarsa ta zo ya gama cikin salaman salaman, mutuwa mai kyau? To kama salatin manzan Allah. Shehul Islam yana haska ma wannan. Akunu biha hulwal mamati, in zama wato hulwal mamati, daɗin mutuwa ta zo min, in mutuwa ta zo in tafi lafiya lafiya. Kazal mahaya, rayuwar ma ta kyau. Daɗin mutuwa da daɗin rayuwa kake so, nake so, mu kama salatin annabi da taslimi ga sayyidina Rasulullahi. Za a yi haka. Kazal mahaya. Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha artaqi dahari ila mirwatil aliya. Wane ne ɗaukaka kuma ku kama salatin annabi. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, biha da fa salatin nan fa da nake gaya muku ba, ku fa riƙe ba, in ji Shehul Islami. Biha da salatin annabi artaki nake ɗaukaka, in yi kololuwa, in yi sama, artaki da hari iya zamani na, kuma yanzu zamanin nasa ne. Ila zirwatil aliya, zuwa kololuwa ta ɗaukaka, kololuwa ta ɗaukaka. In aliya kenan. An ce ma aliya ko da aliya ba da aliya ko? Can mai hamziya ya kawo wannan. Aliya ba da ha aliya. Alayhi salatullahi thumma salamuhu biha abadan lil abdi bil mustafa luqya. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Biha, wallahi da wannan salati taslimi da nake wa manzon Allah, da wannan yabo da nake wa manzon Allah, biha da shine abadan har abada, alluqya gamuwa ta tabbata lil abdi gabawa barhama bil mustafa, kullun su gamu da annabi. Anan ne salatin ya salati salati ya salati sai ya zama falau. Ra'aytu rasulullahi jada bi buguyati wa ma ghaba an dahara barran wala bahara. Wa ma ghaba an dahara barran wala bahara. To bihani kama salati. Alaihi salatullahi thumma salamuhu tudarikuni fadlan lima fatani sa'aya. To idan an tsere ma, an riga ka shiga, an riga ka shiga wata harka, kama salatin annabi, yanzu na za ka kaso gaba. Wai ya aka yi ne, ai na aka yi abin nan ne? A yanda aka yi don hakan kurin aka yi. Wai barawo ba ya san sata ko? Ya sato an zo ya ɓoye, wani ya ɗauke, kuma sai zo yana ta dube dube. Shi dai ba zai ce ga abin da aka yi ba. Wanda mutane ba sa san abin nan, sun zo sai su kai abin nan, zo su ma abin nan. Mutane wai sai kai abin nan, wai a ce meye ne? A ce wai mutane su ba za su yi abin nan ba, amma sai kai abin nan, zo su ma abin nan. Wai ba za a faɗa ba. Shi ma ya ɓoye sirrinsa. To idan kana so sirrinka ya ɓoyi ga halitta, baiwarka ta ɓoyi ga halitta, ma'ana su ta ganin ta sarasa daga ina ne, kama manzan Allah. A ce wai ai na yi karatu ne wannan, wai na yi ilimi, wai na ka haife shi ne, to wai wannan wai dan waye ne? To annabi na kama. Tunda muka kama annabi shi kenan ba. Wa man la hazaru ainu haka fa kullama yukafu alayhi. Annabi ake kamawa. Fairan nan arziki ce, faira yanci ce. Yanzu nan za ka yi gaba. An ji wani salama ya gaya maka tuntun ya fita hakinka. Ya ce a ƙa'ili a sahabi kaza lokaci jami'ai. Zai gaya ma a nan gaba alaihi salatu lillahi wa salamu a ƙa'ili a sahabi kyauta ne wa mutane na kaza rubuka ci da masu raka ne jami'ai gaba ɗaya. Wani gurin ya ce a nalu a za Allah bai kun bi shara'i. Bai wa da ake nake samu ba sharaɗi. Kai wata kila ka ce sai ka biyo ta kaza ta kaza ta kaza, ba sharaɗi. Shine abin da Shehul Islam yake cewa biha abadan lil abdi bil mudabal luqya tadarukuni fadalan lima fatani sa'aya. Salatin nan ta rizkar da ni fadalan dan falala lima fatani ga abin da ya kubuce min ban samu ba, an yi ba ni ba fara da ni ba, ana tafiya layi ya tsawo, Mutane 1000 ne suke tafiya a jere kamar jerin tafiyar raƙuma. To kuma ana tafiya an riga ka, kai ne na ƙarshe. Ka san yadda ake layin mai ai, wanda layi ba iya ganin ka kuma wani sai ka rasa ina zai samu. To kuma sai aka ce kan famfon da za a ba da man ta farko can za a faro, ba shi kenan ba? Ai kaga na baya kuma gaba. To idan ka kama sayyidul wujudi ko an wuce ka yanzu nan da ka gama salatul salimi sai ya zama kana sahun gaba kuma. Shine tudariku ne, shine ma'anar wannan baiti. Tudariku ne fadalan lima fatani sa'aya. Abin da ya kubuce min na wajen aiki, to wannan salatin ya sa in je in riski gurin, in je in riski gurin. Kuma da an yi yawa, kai yanzu ake nema ka dukufa. Shi za idan ana teban manzo Allah za ga mutum yayi gum yaƙi. To me kake? In Allah ya haɗa ka da wani abun na zikirin sai ka je kai kuma ko da a hanya halatta. Na sha faɗa, wani yaƙi yaban annabi, yaƙi zikiri, yana ganin zakirai kaman ba suna ta wai me yasa suke haka? Wallahi sai Allah ya haɗa ka da talla maganin bera, duk da halal ne. Ka wuni kana maganin bera da gafiya, maganin bera da gafiya, ka wuni. Ko da yake suna dabara su yi rikodin su jona a jikin wani abu, amma da yawa wasu haka suke wuni. Ko a haɗa ka tallan wani abu, mun karya kayan arha, kayan bako arha, kayan mun yadda halal ne, amma dai zikiri ne. Eh, in ka je mai duguri za ka yi babbar bai na naira falfal, naira falfal, naira falfal, haka zai wuni na yi. To ka ƙi ban annabi, ka ƙi salati, ka ƙi zikiri, tare da cewa sana'a ɗin halacci ba discouraging muke na su masu sana'a ba, amma dai da yawa za ga mutane suna jin kunyar yin zikiri. Kuma hatta yan cikin gidan, hatta yan cikin gidan, wani a gaban wazifan nan ma ya zo sai ya gum. Ana wazifa shi ga shi ya gano wani abu, ba abin da ya gano. Buɗe bakinka. Ba kurma ya zo ya kalli yan wazifa ba, ana yi ai za mu salli wa sallim ala ainihin rahmatin rabbaniyyati wal yaqudatil, shi zai bai ka je bakin wancan ya yi shiru, sai da ga wallahi ba kai ba, wallahi kai dai ba kai ba. To kuma bai yin ba, sai ga mutum ya gum, bai ba zai buɗe baki ba. To tudarikuni fadalan lima fatani sa'aya, da yawan salatin annabi, da yawan taslimi, da yawan yaban annabi. Shi bai yaban annabi, mizan ma da ya samu wata miza ce a bar mamaki a cikin yabo. Za ka samu malami ya hau mumbari, ya yi lacca, ya yi huɗuba, ya yi wa'azi mai zafi, ko sisi ba wanda zai ba, sai dai a ji daɗin wa'azin kullum ana girgida kai. Amma da zarar mai yabo ya hau sama ya fara rangaɗa annabi kirari da zalabi, sai ka ga kuɗi. To wai ya fi wancan ne? A'a, sirrin aikin ne, ɗaga daraja ake yi. Eh, haka Shehul Islam ya gaya mana, mutum ya gaya mana, shi sa da muka ga abin da ya gaya mana muke to nan gani nan bari, kuma nan za mu zo mu tare. Wai su mu bikal maddahu faqa quruni, ya yi gaishe yi. Wai su mu bikal maddahu faqa qurunihi walau qasarat a'maluhu qillatan nuski. Duk mai yawan yabo a gare ka ya Rasulullah, wallahi sai ya daga sama, zai yi darajarsa. Kuma ko da sauran ibadojinsa suna da karanci, a yaban za a yi sama. Yanzu da ka ce ɗan Usman Baba, duk Kano da mutum da ya kake Allah ya ji ɗan Usman Baba, a wancan madi, eh, ɗan Usman Baba Rabiu kenan ko? Da ka ce Bashir ɗan Musa, da Allah babu wani Bashir mai suna babansa Musa? Sarkin Daura ma wanda ya sunansa kenan. Amma da ka ce Bashir ɗan Musa, da mai yaban annabaki. Da ka ce Rufai Ayagi, shi ma ba Rufa'awa a cikin Ayagi akwai su. To ta ire yanzu da ka ce ɗan Gawuna kaf, har Nasiru Gawuna ya taki saboda yaban annabi. Ga shi Allah ya ji kan fada. Da Allah fadoji guda nawa ne? Shi ɗaya ne. To yaban annabin ne. Sai ga mahasada suna wai me za a ce da mai yaban annabi? Wai wani challenge yake yi akan fada ya samu rabauta. To rabautar taka ce? Annabi ya ba. Wasu su dinga ganin za su raba, ahum ya qasimuna rahmatar rabbik. Su ne suke raba rahmar Ubangiji ne? Yaban annabi ake kamawa. Yanzu da ka ci Aminu mai diwani, shikenan. Kuma mai tafsirin ko ba ma yau shekara ta 23 ina tafsiri.
Alhamdulillah.
In ma dai tafsiri ne Allah ya mu yawa, amma dai mukan yi kuma a sa malamai su ji kuma su yi mana addu'a. Can ma ka rasa ya aka yi ma To yabon annabi ake kamawa. Shi zan Shehul Islam din ya gaya mana, tunda na ga lokaci na kallon mu, ai ya gaya ma wata ka'ida kai wanda kake dan gefe gefe a yaban annabi. Caye iza ka midar fikiri madatu Muhammadan. In na ji na zama daƙiƙi da kai yake, shi Shehu ba daƙiƙi ba ne. Iza ka midar fikiri madatu Muhammadan, idan na ji na zama daƙiƙi ba na ganewa, sai in aje komai in koma yaban annabi. Fasirtu zaka'an azdari bi iyasi, sai in zama mai ƙwaƙwalwa. Iyasu raskwanan nan ina dakusar da shi, na fi shi. Tudhiqu liyal afaq wa taka annani ushahidu ghaibal ghaibi dunan nasi. A yaban manzo Allah ake samun wannan. Saboda haka yan uwa mu riƙe, mu riƙe yabo, mu riƙe salati da taslimi, kuma da sauran fannonin ma ka ji muna yi. In kana ganin mawaka ne, mawaka ne, eh mawaka ne, amma na annabi. Shi ko duk abin da aka ce na annabi ne mai daraja ne wannan abu. Mu mawakan annabi ne. To shine tudariku ni fadalan lima fatani sa'aya. Wannan baitin yana da ma'anoni da yawa. Yana da ma'anoni da yawa. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah summa salamuhu.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أكون بها والممات كذا المايا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
بها أرتقي دهري إلى ذروة العليا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
من طول خير الخلق أين صفاء الله صفاء وداد ما صفاء ثناء.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
أنسي وروحي إن ذكرت محمدا أبا الكون بار الجود أين سخائي.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
جميل المحيا معدن الخير كامل جليل أليم الخلق رب لواء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
رسول أمين أجمل الناس سورة وأكملهم في شدة ورخاء.
الله عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
وقاركيا مستهلا لغيره دنا فتدلى نيل خير إباء الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
رأى ربه حقا بعين وسورات وكل سوى
هذا وراء وراء الله. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
رأى ربه حقا بعين وسورات وكل سوى هذا
وراء وراء الله. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
نبي أتانا شافعا ذا سكينات رحيما عظيما ذا
هدى وولاء الله. عليه
Allah ga ta mala. To ka da kan wa ka kawo da ba za ka annabi yabo ba? Aka ka zo kai asara kawai a rayuwa. Mu ji daɗi, to rabbi sami'ina wa tunshidu. Me yake damu mu? Sai muke ji alga mata mala.
Alhamdulillah.
Yawwa, sai ka za ka ranar tunane tunane. Tsadoji su dinga firgita ka tsaki zalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To dai mu ci gaba. Alaihi salatullahi summa salamuhu biha abadan lil abdi bil Mustafa luqya mun yi nan. Alaihi salatullahi thumma salamuhu tudarikuni fadlan lima fatani saya. Alaihi salatullahi thumma salamuhu ma'al ali wa sabil kirami udula. Mun to ƙarshen diwani na biyu daga dukkan alamu. Yace tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah ma'al ali, haɗa mun da alayan, wasabil kirami, da sahabbai nan masu girma, udula, gaba ɗayansu adalai ne. In ka ji mutum yana bincike bincike, sahabi kaza kaza kaza, gudu ka bar gurin. In ba haka ba, idan sahabbai suka yi ma ƙwari, to za ka zo ana neman ma inda kake ba san inda kake ba, ba a san halin da kake ciki ba wallahi. Yanda magabata suka tafi cewar sahabban annabi adalai ne, muna nan daram akan wannan. Kwanan can wani mutum yana magana cicika sai na Anasu. Anas dan Maliku, kadimu Rasulullahi. Mu tuntun aka gaya mana shekararsa 10 da manzon Allah ne masa hidima. Mahaifiyarsa ta kashi gaban annabi. Wajen ki shi bai ma da Anas sahabi ba ne. Duniya ta ce to ba a yadda kuma kai malami ba ne kai kuma. Ta shi kenan. Ai ba yadda kuma kai malami ba ne. Saboda haka udula, Shehu Ibrahim yana nuna mana shi Shehu Ibrahim aqidarsa sahabban annabi gaba ɗaya adalai ne. Alaihi salatullahi thumma salamuhu, wato wanda makaranta yanzu alaika ne ba alaihi ba. Eh, alaika aka rubuta. Kuma akwai bambanci, akwai alaika akwai alaihi. To wannan wanda muka faɗa ma'al ali wa sabil kirami udula alaika ne. Yana mukhadaba ne a da sayyidul wujud. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ala kulli mu'tala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Salatan, salati ne, turakkina, da za ta ɗaga mu ta cicciɓa mu, ala kulli mu'tala, ga duk wanda ya ɗaukaka mu kuma ɗaukaka mu sama da shi. Eh, gaba ma akwai gabanta. Ala kulli mu'tala, kan dukkanin wani wanda yake abin ɗaukakawa. Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa abqa kadiman lil amini wa mutaza. Shehul Islam yayi addu'a, Allah ya karɓa. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Fata na wa abqa khadiman, in dawwama khadimin annabi. Shine wa abqa hali kauni khadiman, halin kasancewa ta mai hidima ga walil amini, ga Muhammadu Rasulullah mai suna Muhammadu Amin, wa mutaza, kuma mai samun rabo, in samu rabo, wa yuzbitni fil khadimina haziyahum, can a cikin diwani na uku, ya tabbatar da ni a cikin hadimai kuma haziyahum, in zama mai samun rabo fiye da kowa ma. Fata ne halar annabi tana nan. Eh, ya Rasulullahi, mu ma a samu shi. Mutala alayhi salatullahi thumma salamuhu ma al ali wa sabil kirami zawil ula. Wannan shine ƙarshen salatin da aka yi a cikin diwani na biyu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ma'al ali, tare da alayen manzan Allah, wa sahabil kirami, da sahabban manzan Allah masu girma, zawil ula, ma'abuta ɗaukaka. Wannan shine ƙarshen salatai na biyu, wanda wato cikin diwani na biyu kenan. Cikin diwani na biyu, idan masu bin mu basu manta ba, cikin cewar mun ɗauko alaihi salatu lahi wa salamu ne iya shi kaɗai, to sai muga ai akwai salatai makamantan irin wannan, irin su salatun wa taslimun, salatun wa taslimun, salatun wa taslimun, duk wannan shi ma salati ne na sayyidul wujudi. Ko da dai ba a rubuci alaihi salatu lahi summa salamu ba, amma salatun wa taslimun ala kaza, ai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ne, salatun wa tasliman ne. Saboda haka idan muka sake duba diwani na ɗaya kafin mu tafi na uku, shi ma akwai irin waɗannan salatai da dama. Na farko dai dama mun karanci alaihi salatu lahi summa salamuhu, Mala ali wa sahbil kirami zawinna ma shi kaɗai ne mai alaihi salatu lillahi wa salamu a cikin diwani na ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan. To na biyu a kafiya ta gaba ya ce salatun wa taslim a cikin dai wannan kafiyar, a cikin wannan kafiyar ta abarkal in ka koma za ka ya ce ma salatun wa taslimun a ƙarshe ala taha ahmadin, salatin Allah taslim ya tabbata a bisa mai suna taha mai suna Ahmadu. Duk wannan sunan ya zo a cikin Qur'ani. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Akwai wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, ala taha Ahmad wa alin da alan annabi wa ashabin da sabon annabi siratan muqawwama, da alayen manzan Allah da sabon annabi tafarki ne abin karfafawa. In ka bi su sai ruwa ta sha, ma'ana sai ka kai lafiya. Amma duk lokacin da ka tsinci kanka makiyin sahabbai ne to ka faɗi. Duk lokacin da ka tsinci kanka makiyin sharifai ahlul baitin rasulullahi to ka faɗi. Yanzu wani dan gabotari kwanan can kilif ɗinsa yana yawo cewa wai yana kalubalantar wasu mutane su nuna man sai inda aka ce a so Ahlul Baiti. Wannan ka tobara ta kai ka tobara. Ina kul ma asalukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata ko ma asalukum alayhi min ajrin illa al-mawaddata bil qurba. Wannan soyayyar Allah ya ce kai wa jinin Annabi Muhammadu da ka samu shiriya, ka samu musulunci, ka samu Qur'ani, ka samu hadisi, ka samu ilimi, kamar zaka ce nawa zaka in makaranta ta dole sai ka biya ku school fees ko in ta jami. To Allah ce ka gaya musu baka roƙon komai sai soyayya a janibinka, illa al-mawaddata fil qurba. Wannan ce ayar da take kai soyayya, soyayya, soyayya kuma tana hukunta biyayya. Yawa idan biyayya kake nema soyayya ce take hukunta. Domin duk mutumin da yana biyayya akan wani abu soyayya ce. Ai san naira ne yasa zaka kira mutum ka ce ɗebe ma masan gidanka. Da ba dan san naira ba za a yi wani ya ba haya kuma ya ka ce kwashe maka. Amma idan naira ta shiga tsakani, tunda akwai soyayyar naira to akwai biyayyar aiki kuma. Akwai biyayyar aiki. To a cikin salatin a kafiya ta gaba ta bulitu ya ce salatun wa taslimun ala man samad bihi jami'ul wara wa sahbi wal ali ahmada. Ya kawo wannan salatun wa taslimun, tsiran Allah da amince ƙara tabbata ala man samad bihi jami'ul wara, amsa wanda dukkanin tattaran halitta suka ɗaukaka dawa bihi da shi sayyidina rasulullahi kenan. Jami'ul wara wasabi, sahabbai suka ɗaukaka, wato salatin da tasliman hada da sahabbai. Jami'ul wara a nan to abin da ake nufi wasabi salatin da taslimi hada da sahabbai wal ali ahmada da alayen gidan annabi. Nan za mu tsaya, za mu tashi gobe bijahi nabiyil haqi, sai mun kawo istidrakin waɗannan salatai ba na alaihi salatu wa salamu ba, salamu ba, sannan za mu shiga na uku insha Allah. Za mu dora saboda na ga lokaci yana kallon mu, saboda yanayi ne na wasu mintoci da ake wannan karatu. Alayhi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وسبع تلا سبعا مساني جهرة ولله ما أكلا صفات شفائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وصلى عليه الله في كل طرفة عديد الحصى والرمل وفق منائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ويؤذيه مني كل وقت بشارة إلى أبد الآباد ما لا
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
شتائي وسيف الدار سرد مديه ولست على التاريخ قبل لقائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
To dai lokacin ya cika, masu kallon mu a shafuka na sadarwa da wanda suke ji na murya, duk wanda aka tura masa karatu ya ga sunan karatu bai ga karatun bai ya tambaya ta wannan shafin, musamman na WhatsApp. Ku taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Naku Aminu Abubakar Mai Diwani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.